Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin NGT Interview TV. A yau muna tare da babban baƙonmu, wato Nasiru Mato, wadda kuka fi sani da shugaban ciyaman na kasuwa, sannan shugaba a ƙungiyar Daga Buni Sai Bade. Muna maraba da zuwan wannan hira a mai girma ciyaman, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Masha Allah, kafin mu shiga cikin tattaunawar kai tsaye, muna so mai girma ciyaman ya gabatar mana da kansa tare da mu da masu kallo baki ɗaya.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko muna gode Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine mai komi mai kowa, wanda kuma yake da iko akan kowane abu. Ina mana sallama da addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni suna Nasiru Mato, wanda yake zaune a cikin garin Potiskum da kewayenta.
Na'am. Mai girma ciyaman, muna so mu san menene ma'anar Daga Buni Sai Bade a siyasar ku.
To, alhamdulillah, kamar yadda kai wannan tambaya kace ka so ka san menene ma'anar Daga Buni Sai Bade.
Na'am.
In dai an ce Buni, ka san me ake nufi, Honorable Mai Mala Buni.
Mai Mala Buni, haka.
Gwamnan mu da yake A yanzu.
yake ci a yanzu.
In kuma an yi magana Bade, muna magana ne akan Sanata Ahmed Ibrahim Lawan, wanda yake wakiltar Yobe ta Arewa.
Yobe ta Arewa.
Sannan kuma sanata ne wanda yake ci a yanzu haka a shiyar Yobe ta Arewa. Wato manufar shine, idan Allah subhanahu wataala ya sa mana da rai da lafiya, da nisan kwana, muna so idan Allah ya sa Mai Mala ya gama Tenuwansa, tunda yana yin na ƙarshe na shekaran 8, yanzu ya yi 6.
tenuwansa.
Muna so cikin yarda da ikon Allah, muna so a karkata akalar mulkin daga yadda yake yanzu, misali zone A kenan, ya koma zone C. Zone C ma kuma muna fatan Sardaunan Bade ya zama shine wanda muke kiransa da ya fito yi wannan takara.
Ya fito yi wannan takara a shekara ta gaba na zaɓe.
Insha Allah.
To amma me yasa kuke ganin lokaci yayi da ya kamata a ce kujerar ta koma Bade da wakilci?
Eh, in ka lura, wannan wato tsari ne wanda misali za a ce na ƙasa da kuma jam'iyya ita kanta, uwar ita kanta. Me yasa nake gaya maka haka? Misali, in ka duba shugaban ƙasa, wani lokaci za a ɗauko daga gefen kudu Yarbawa, za a ɗauka daga gefen Inyamurai, za kuma ɗauka daga gefen arewa. Kaga ya zama shiya uku muke da su kenan. So daga kowace shiya, in ka lura, kamar shugaban ƙasa jujjuyawa ake yi domin a samu a balancing.
Jujjuyawa A balancing.
Yawwa, to shi za ga mulki ya karɓu, kuma an tabbatar akwai adalci a ciki, akwai inclusiveness a ciki na kowa da kowa a
Ana so ake gwada duka ɓangarorin da suke nan.
To za a samu biyayya a kowane ɓangare kenan. In ka tabbatar yau naka yi, gobe wani yayi, to duk lokacin da aka kawo wani kuma zai zama akwai biyayya a cikin abin da ake yi.
Akwai biyayya, kamar yadda ka bi wancan, kai ma za a bi naka a wannan lokacin. Wannan gaskiya ne.
Za ka ba za ka ba ga ƙalubale da yawa a ciki.
Na'am. Shin wannan ra'ayin yana da alaƙa da tsarin siyasa, ko dai tunani ne na mutane kawai aka yi shi don adalci?
To, alhamdulillah, kamar yadda kai wannan magana, wallahi ina ma rantsuwa. Sanata Ahmed Ibrahim Lawan Sardaunan Bade, wallahi ba shi ya ce a ƙirƙiri wannan abun ba.
Ku ne kuka ga ya cancanta.
Mu ne da ire-ire da masoya masu ra'ayi irin namu suka ga cewar ya dace a ƙirƙiri wannan abun domin a kiranye shi ya zo shi ya wannan takara ta gwamna, amma ba wai shi ne yake da buƙata.
masu ra'ayi
So mutane kawai sun ga ya cancanta saboda su halayyarsa da ɗabi'unsa da wasu abubuwansa, shine aka hassasa abun. To bayan an hassasa abun, mu kuma sai muka karɓe shi domin mu ɗabbaka shi, mu isa da shi lungu da saƙo, al'umma su fahimta.
Masha Allah.
Wannan shine.
Na'am. To a ra'ayinku, me Bade ya yi a yankinsa, ko kuma mu ce a Yobe gaba ɗaya, da kuke ganin a yanzu ya cancanta a bashi dama?
To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, ai Hausawa suna cewa gani ya kori ji.
Haka ne.
Abu a cikin wanda ya yi, akwai wanda hannu ya taɓa. Akwai wanda ido ya gani, akwai kuma wanda ƙafa ta taka. Akwai kuma wanda jiki ya taɓa. So abubuwa ne a fili, a bayyane, wanda ba sa ma buƙatar ka ce kaza kaza kaza. Yanzu zaka wuni a cikin shekarun da ya yi zuwa yanzu yana shugabanci, a misali a majalisa, tun daga ta wakilai zuwa dattawa sama, akalla shekara 26. Tana tabbatar maka lokaci ba zai baka dama ka ta bibiyar abubuwan da ya yi har ya zuwa yanzu ba, wanda kowa ya sani. Kuma idan ka kawo maganar jiha, wannan ka kawo wani abu ne wanda yake a dunkule. Misali, ai an ce shi wakili ne na shiyar Yobe ta Arewa.
Yobe ta Arewa.
Akwai wakilin shiyar Yobe ta Gabar. Akwai wakilin shiyar Yobe ta Kudu.
Na'am, na fahimta.
Bari in dawo maka da misali ƙarami. Yanzu ai muna da 'yan majalisu wanda na ƙananan hukumomi kowanne na jihar Yobe.
Wannan gaskiya ne.
Sai aka ce ai akwai shugabansu mutum ɗaya, shine Honorable Chiroma Buba Mashiyo. Yanzu ai kowa ya san shi ɗan ƙaramar hukumar Fune ne.
Ɗan ƙaramar hukumar Fune.
Shikenan, sai ka zo Potiskum ka ce a nuna maka abin da ya yi a ƙaramar hukumar
To wani lokaci wai mutane suna ganin girman wane, ba wai kujerarsa ba ya kai na
ai ina tafi kana sauri, ai ba wai wannan ba ne. Yanzu misali, in ka ɗauko shi da nan Yobe ta Kudu, sai da ma ake irin wannan magana har furta cewa ake cewa ai ruwan fika shi ya kawo, amma me sai koma baya domin ya ba wa dama a wakilin da yake wakiltar wannan gun ya je isar da aiki.
Ya je isar da aikin.
In ka duba shi yadda Damaturu, zaka duba wuta da ta tafi tun daga zuwa garin da sauran wasu abubuwa, shi ya nemo ya kawo.
Shi ya nemo.
Amma sai koma gefe ba dama a wakilan gun da suke
wanda yake wakiltan wuri.
Amma in ka dawo a al'ummance, in ka ce ma Sanata Ahmed Ibrahim Lawan da in shiyarsa yake alaƙa, ka yi wa kanka ƙarya. Ai ba zai ce ai Alhaji wane ko wane da yake wuri kaza mun yi alaƙa da shi, na taimake shi, ya zama kayi wa mutum gori kenan.
Kayi gori, wannan gaskiya ne.
To duk da ka san mutum babba da yake da kama da mutunci baya yin abu ya ce yayi, kamata yi waɗanda aka musu namu su su bayyana su ce wane ya mana kaza.
Su bayyana.
Wannan shine adalci na gaske.
Wannan gaskiya ne. To shin akwai wata yarjejeniya ko tattaunawa tsakanin ƙananun hukumomin jihar Yobe akan wannan tsarin na daga Buni sai Bade?
To alhamdulillah, na san dai duk da kai kana Potiskum, ko dukan ku duka zo kuna koyan Potiskum ne.
Haka ne.
Amma akwai wasu abubuwa wadda ya kamata a ce ku da kanku kun yi wa kanku alƙalanci. Dan ba zan cika baki ba ko ba zan ce wani abu ba. Ni na yi imani da Allah, a yanzu a jihar Yobe a cikin kashi 100, idan ba mu ɗauki kashi 60 ko 70 ba na al'ummar da suke cewa daga Buni sai waɗannan, na tabbatar maka za mu ɗauki kaso mai rinjaye 2 bisa 3 na al'ummar da suke.
Kashi 100.
Dalili, Duk lungu da saƙo da ke jihar na ƙarin hukumar 17 da kake faɗa, duk gunda ka shiga, in ka samu al'umma suna zaune, in sun kai 10, za ka samu namu kashi mutum biyar ko shida a cikin 10 nan wanda kawai suna faɗan daga Buni sai Bade za ka ji suna faɗa.
kuke da rinjaye.
Wannan ko shakka ba zan yi ba. Idan kuma kana wani abu, ka je na baka assignment, ka je duka irin wannan Allah da zaka zo zaka gaya mu da lungu da saƙo da ƙauye, za ga wani ma yana ƙauye ma baya fita ma zaka ji magana cewa daga Buni sai Bade, zaka ji na faɗa wannan tabbas.
Amma kuna da goyon baya daga dattawa ko sarakuna ko kuma irin dai a ce kamar yadda ka faɗa ƙungiyoyin matasa masu zaman kansu haka?
Ka yi maganar sarakuna, ai sarakuna su shugabanni na al'umma. Ba su da gefe cewa wannan nasu ne, wannan ba nasu ba.
Kowa ma Nasu ne.
Kowa ma nasu ne.
Haka ne.
Saboda haka ka ɗauke su ka aje su a gefe ɗaya.
Amma kamar a siyasance su ba su da ra'ayi?
Na biyu, Ai ba zai yi ma mai sarauta ya fito ya ce maka kawai ga ra'ayinsa tun daga yanzu a fili, ba zai bayyana maka ba. Ba zai bayyana maka. Eh, kuma kamar da kai maganar ƙungiyoyi, kai maganar matasa, wannan ba zan ce ma komai ba. Kai ma ka sani, mai yiwuwa kai kanka wannan abun ne ya ɗauki hankalinku duka, kuga cewar wannan abu ya yi yawa yadda ake faɗan abun, yadda ake yaɗa abun, har yayi drawing attention ɗinku na ku zo ku tattauna da ni domin ku mun wasu tambayoyi akan wannan abu.
Wannan gaskiya ne, ya kamata mu san yadda ake yayata shi. Ƙwarai kuwa, akwai wannan sosai da sosai ma. Shin amma akwai wata matsin lamba daga yankuna ko shugabanni na siyasa da ke adawa da wannan tsarin? Yaya kuma shirinku na tunkarar waɗanda ke cewa siyasar daga Buni sai Bade abu ne kawai na son kai amma babu wata ci gaba a ciki?
Ai abin da zan gaya ma shine, in ka lura, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya turo shi ya musulunta da al'umma. Har ya bar duniya akwai kafiran da basu musulunta ba.
Akwai sosai ma.
Wanda suna kallon sa kuma yana kallon su.
Wannan gaskiya ne.
Saboda haka ba mu isa mu ce kowane mutum sai ya so mu ba.
Ɗari Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba. Kuma mu ma idan muka sa a ranmu cewa kowa ya yi mu, ba mu yi wa kanmu adalci ba.
Akwai haka.
Saboda ita kanta adawar tana taimaka mana, maybe idan akwai kuskure da muka mun yi, za mu yi ƙoƙari mu gyara shi, maimakon a bar mu haka kawai muna tafiya a saka kawai kamar dabbobi. Saboda adawa abu ne mai kyau. Duk abin da kake yi a rayuwa kaga ba a maka adawa, ba a maka hasada, to ka daina wannan abun, ba shi da kyau.
Ba abu mai kyau bane ba.
Amma kaga kana yin abu ana maka adawa, ana maka hasada, kuma zaka ga ci gaba kake samu, Saboda kamar gona ce, ka je ka kai shuka, ba za ka yi noma ba, ba za ka kai taki ba, ba za ka yi komai, kuma sai ka ce kana so ka zo ka girba abu mai kyau.
Ka samu amfani.
Ba za ka taɓa samu ba.
Ba zai yiwu. To amma kamar a ce masu yin adawa, adawa yakan iya kasuwa kashi-kashi, wasu suna iya yin adawa sakamakon ba su fahimci abun ba, akwai wanda kuma sun fahimta, son kai da ra'ayi ba za su bi ba. Shin akwai irin waɗanda misali ba su fahimci abar ba, akwai wani himma da kuke yi don ku ga kun fuskantar da su su gane tafiyar ta ci gaba ce?
Ai shi yasa ka ga yau sama da shekara ɗaya da wani abu muke ta shiga lungu da saƙo saboda mu fahimtar da al'umma tukuna da mu da muke kira Sanata Ahmed Lawan ya fito, waye shi, me yayi, me zai iya yi, me zai iya yi gaba, ya yanayin ɗabi'unsa da yake mu'amala da mutane yake. Ina fata ka fahimce ni.
Na fahimce ka.
Wannan yaƙin da muke. Sannan na biyu, akwai mutanen da sun yi fushi daga kan maza da mata cewa ba za ma su sake zaɓe ba, kuma sun daina yin siyasa. To duka idan wa'annan muke bi, muke rarrashin su, muke jawo hankalin su da su dawo su zo, in Allah yadda za a samu daidaito, za a samu fahimta a cikin duka abubuwan da ake yi. Wannan shine babban dalilin daga mun fara tun a baya. Kuma alhamdulillahi, abubuwa da yawa muna kallon su, muna ba da shawarwari, kuma muna fahimtar da mutane, muna wayar musu da kai a cikin duka wani abubuwan da kake.
Na'am. To mecece ma'anar wasu sukan kira wata siyasa, ba mu san wacce suke nufi ba, amma dai aka faɗe ta wai aka ce wanda ya zagi a kasuwa ya san da wadda yake yi.
Haka.
Siyasar gudun kan rumfa, haka ake kiranta.
Ai ita shi kanta siyasar a gudu a hau kan rumfar ma alkhairi ne. Saboda lokaci in kai jifa, maimakon ya faɗa a ƙasa ya fasa kan wani, to gwanda ya faɗa kan rumfar ma za a samu sauƙi, ba zai ji wani ciwo ba.
Ya ba da kariya.
Kaga ya ba da kariya.
Wannan gaskiya ne, haka yake.
Kuma ita wannan siyasar gudun kan rumfar ta taimaki mutane da yawa, saboda ta kawo mutane da yawa kan kujerar da suke mulki a yanzu, amma sun manta ne. Duka gudun rumfar shi ke kawowa. Wannan shine. Amma ni dai duk wannan na takaita maka ne, ban san masu maganar gudun kan rumfa ba da, amma dai ban sani ba.
Na'am, amma dai ko ba komai tunda aka samu rumfa,
Amma dai ko na kan taburma ne dai ana yi.
An bayar da kariya a haka.
Yawwa.
To dangane da kuma zaɓe da aka yi na wakilcin kasuwa, kai ne ciyaman a zaɓen da aka yi, shin yaya tsarin abubuwan suke tafiya ne?
To, ka san abu na kasuwa abu ne na al'umma. Kuma kowa yayi daidai ya shina.
Kowa yayi daidai ya sani.
Kuma kowa ya ɓata ya shina.
Wannan haka yake.
Amma duk lokacin da za ka yi abu, ka yi shi da kyakkyawar manufa, sai Allah ya taimake ka a cikinsa. Duk lokacin da ka sako wani abu a cikin zuciyarka, to ko ka yi nasara akan wani abu, to ka faɗi.
Ka faɗi.
Saboda akwai lokaci, kamar yake cewa lokaci alƙali, lokaci zai nuna.
Lokaci zai nuna. waye kai.
Zai nuna.
Na'am, wannan gaskiya ne.
Kuma kamar yadda aka faɗa, mu alhamdulillah, mu ba abin da za mu ce wa Allah sai dai mu ce mun gode masa. Da ni'imomi da baiwa da ya mana duka a rayuwa. Mu wallahi ba mu da abin da za mu ce wa Allah sai dai mu ƙara masa godiya. Kullum muna masa godiya a cikin halin da ya bar mu a ciki. Saboda ko ba komai, zuwan mu zaɓe a shugaban 'yan kasuwa, mun ga abu da yawa.
An ga abubuwa da yawa.
Mun ji abu da yawa, mun ga ya kuma duka mun kau da kanmu.
Wannan gaskiya ne.
Saboda mutum ya zage ka, ka mayar masa martani ma, kai ma ka zama ɗan uwansa mahaukaci, wawa.
Wannan gaskiya ne, akwai haka.
Mara hankali.
Wannan gaskiya ne.
Amma mutum ya zage ka, ka bar shi, mutum ya zage ka, ka bar shi, akwai lokaci. Shi da kansa zai ga sakayyar abin da ya, in alkhairi ya aikata ya sani, in sharri ya aikata ya sani.
Na'am. To amma akwai wani shiri da mai girma ciyaman yake so ya tabbatar da ita a ko a ce a hukumomin kasuwa daga gwamnati, ko kuma wani irin ci gaba mai girma ciyaman ya sama wa wannan gwamnati ta wakilcin ciyaman na kasuwa?
To, kamar da nake gaya maka, idan kai abu ka zo kana cewa na maka kaza, na maka kaza, na maka kaza, kana masa gori ne akan abin da ka masa.
Wannan gori.
Kuma Allah ma da kansa baya so in kayo mutum ka zo kana goranta masa abin da ya maka.
Wannan haka yake.
Kuma ni da kawai abin da sani, mun yi iya abin da Allah za mu iya yi.
An yi abin da za a iya.
Mun gyara abin da Allah ya sa za mu iya gyarawa, mun bar wa Allah sauran, shi zai gyara kayansa.
Masha Allah.
Kuma ina imani da Allah, a duka tsarurrukan da muka taho da su har yanzu da muka bar su, har yanzu a kansu ake.
Har yanzu a
Babu wani abu ƙwaya ɗaya da aka kauce wanda aka kawo wani sabo saɓanin abin da muka yi, abin da muka bar shi.
Kuka bar shi, haka ne.
Kuma mu dai a yanzu ba mu san menene aka yi ba. Ba mu san me ake yi ba, saboda mu duk mutum da Allah ya rufa masa asiri.
To ya kamata wani abu ka kau da kanka, ka ci gaba da abin da kake, saboda wanda kake yi ma a wuni baya isan ka. To in ka je ka zaka sa wani ido ka ga me yake yi, ka ƙara ba wa kanka wahala ne.
To yanzu ba a yin tafiyar ne da ku ko kuka cire kanku?
A'a, ba a yi bane. Kawai mu ba wai ba a yi da mu bane. Mu tunda akwai wasu wanda suke wakiltar al'umma wanda gwamnati ta kawo, ba al'umma suka kawo su ba. So ƙungiyar kamar ta zama ta gwamnati ce.
Ta zama ta gwamnati.
Ta zama ta gwamnati ne.
Ba kwamiti haka ne ta kasuwa take yin abu kawai ake tura.
Ai kwamiti Kwamiti ne ai, sai a bar 'yan kasuwa su kwamiti su kayan su Su kawo ɗan kasuwa.
su yi zaɓen su a ciki, wannan gaskiya ne.
Kamar mutum ne yana jin zazzaɓi, sai ka kai shi asibitin orthopedic masu gyaran kafa an kare ko wani abu, sai ka ce a je a duba ya bashi maganin Kaga ƙaryanta adda zai ɗauko da gatari ya ce zai sara.
Ba zai yiwu ba gaskiya. Zai ƙara ciwo kenan.
Kaga zai ƙara ciwo akan wannan ciwon.
Wannan gaskiya ne.
Maimakon a nemo likitan da ya kamata ya duba ya ga cewa wannan maganin zazzaɓi ya kamata a masa, a je a blood test, a malaria ne, a typhoid ne, me ya kamata a masa, a masa. Amma sai aka ɗauko abu da gatari da diga.
aka ce za a yi aikin da bai shafi.
Sai aka ce aikin da bai shafe shi ba. To tamkar haka ake yi.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Amma duka wannan san rai ne ya kawo ya shigo ciki, sai ya zo kuma za a zo a cutar da al'umma a ciki.
Wannan gaskiya ne. Masha Allah.
To wannan shine a taƙaice.
To masu kallo, dududu a nan za mu kawo ƙarshen tattaunawar mu tare da shugaban ƙungiyar Daga Bunu Sai Bade, wato Nasiru Mato. A kun ji duk shawarwari da ya bayar da kuma advantages da aka kawo mana na shi mai girma Ahmad Lawan, wadda ake fatan ya kasance gwamna a gobe a jihar Yobe. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To ina godiya.